To sai an karanta, in zaka mutu ka mutu. 'Yan ƙauye, kada 'yan Kalakato su yi wasa da hankalinku. Duk abin da ke cikin wannan littafin kusan shine anan. Abin da yayi Muwaɗɗa shi yayi ne shi al-Musannaf. Ni dai kaga maganan wani dama bai san fasa abin da nayi niyya. Kuma tun ina yaro, ka je an goma ka tambaya ka ji, za a gaya maka. In dai ka ce wai ka rantse da Allah wai ba zan yi abu bane, to sai na yi. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi, ka je ka tambaya ka ji. In da gwaran taurin kai kake ji da shi, wallahi na fika. In kaga kawai na sauka akan abun, ya saba wa Allah da manzansa ne. Amma wai dan zagi, ai ni yanzu zagi na rantsa in gari ya waye fa, ni fa in ban ji ana ta zage zage ba, kasushuwa na ba sa zama yadda ya kamata. Wallahi sai na ji ana ta dirma zagin, jahilai suna ta yi yawa. To shine kashushuwa na sukan zauna da kyau. In na kalla na dariya in yi dariya, na addu'a in yi addu'a, in ce Allah ya shirye su. Yawa, ai ga arama na wani abu bana gani sai idan sun zo sun ce ma malam, malam, kaga wani abu. Wallahi ni abubuwan wallahi dariya suke bani malam. Muna magana da wani imam, yace yanzu dan Allah malam kana bacci? Nace wallahi dai ban kira bacci na ba. Ka gani duk inda na zauna ko bacci a zaune nake so in yana yi ne. Ba ni da wata tension ne a rayuwana, sai dai ban da lafiya kawai. Allah ya yi min wannan masifa. Yawa, kuma asiri na a rufe yake, bani neman taliya a wajen wani malami, ballanta hankali na ya tashi. Bani neman kuɗin mai a wajen wani. Yawa, a zama matsalar ustazai yau yunwa ne yake da ustazai. Yawa, in ka zo zaka saka wani littafi a ce cire, in ba haka ba taliyan bana banda kai a ciki. Allah ya sawake. To sai kiyali ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. An gane wannan? A wancan sati na karanta hadisai da yawa a cikin al-Musannaf. A yau na karanta hadisi na 1600 da wani abu, hadisi na 1000 da wato ainihin 700 da wani abu. Dukkaninsu su ne abubuwan da suke cikin al-Musannaf. An gane? Kuma sannan inda zaka buɗe haka, yanzu in rufe haka, ina son gwada mutanenmu na gida ne wanda ake so a batar da su, wanda ƴan Kalakato suke so su yi amfani da wannan damar su batar da su. Yanzu ga littafin al-Musannaf ko na rufe haka, to bari in buɗe, ba wani kulumboto a ciki. Bari in buɗe shi kawai haka, inda na buɗe kawai, inda ya buɗe nan zan karanta. To na dace da babin firrajili yahudu tinal matar, babi da yazo zai magana akan mutum da zai fito ya taka tabo in an yi ruwa domin tafiya masallaci, ko kuma yana taka tabo yana tafiya, me hukuncin sa? Haddathana Yahya bin Isa ar-Ramli ar-Razin qala jaa rajulun ila Abi Ja'far. Wani mutum ya zo wajen Abi Ja'far, fa qala, yace masa inni ukhriju fi lailatil mutira fa adusu tina. Yace nakan fita a dare wanda yake mai tsananin ruwa, sai ya zamo laka yana riƙe ni idan na kamo hanya. Kala, sai ya ce masa salli, yace kai sallah. Kala ya ce inni akhafu an yakuna fi hannatun wal qadar. Yace ina jin tsoro a ƙasan takalmina ko kuma a kafana in ebo laka wanda yana wari, ko kuma akwai me, akwai wato ainihin kazanta a jiki. Faka annahu gadaba, sai kasance kaman Abu Ja'far sai kasance kamar ransa ya ɓaci. Fakala, sai ce an kuntu tadusu natna bi rajalaika fa khuz ma'aka ma'an. Yace in ya kasance kana taka abu mi wato ainihin wari da kafofinka, fa khuz ma'aka ma'an, to ka ɗauki mene? Ka ɗauki ruwa, fagsil bihi rijlaika, ka wanke kafofinka kafin tukunna ka shiga ka je kai sallah. Abu Jafar ya gaya masa ne akan cewa ko da ka fito daga gida sai ya zama na ka taka laka, bai zama wajibi dole sai ka wanke kafanka kafin kai sallah ba, sai dai idan ka tako me, ka tako kazanta ko ka taka wani abu mai wari, to daga nan sai ka abin nan. Wannan fa shine abin da ke cikin al-Musannaf din. Me abin kin karantawa cikin nan? Eh, saboda haka kar a yi wasa da hankalin mutane. Ba wani kulumboto a cikin littafin nan, babu. Ma duk wanda ya jawo aka zargi littafin nan da kulumboto, wallahi zai bayani gaban Allah, kuma sai Allah ya masa shari'a shi da mawallafin littafin, ba ruwana ne. Yawa, Allah madaukakin sarki ya dubi ikhlasin mai littafin nan ne ya fitar da littafin bayan me, bayan lokacin da aka je littafin aka ɓoye shi a matsayin ana ado da shi a baya. Ni ban ɗauko shi don in karanta don haifar da wani abu ba, wallahi ni wallahi ban ma taɓa zata wallahi za a yi magana ba. Yawa, saboda ni da a manufa na za mu karanta ne ɗan abin da ya samu, inda muka ga za mu karanta wasu mawdu'at masu muhimmanci, saboda littafin yana da yawa.
Za mu iya ɗaukan mujalladi ɗaya mu karanta shi har ƙarshe, mu ɗauki na bakwai mu karanta, mu ɗauki na 11 mu karanta, mu ɗauki na takwas mu karanta, mu ɗauki na 10. Daga nan sai mu ɗauko wani littafi kuma sai mu saka. Mun karanta abubuwan da muke da fa'ida. Duk abin da ya yi takarar akan su ba mu maimaita ba. Manufa ta ke fa kenan. Kawai sai duniya ta amsa. Yanda ka san an yi mutuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana kashe mutane a Zamfara, ana kashe mutane a Sokoto, ana kashe mutane a Kebbi, ana kashe mutane a Niger, ana kashe mutane a abin nan a Kaduna, ana kashe mutane a Maiduguri. Baka yi inna lillahi kai rubutu ba sai dan an ce za a karanta al-musannaf. Za ka je gaban Allah ka yi bayani. Aka je gaban Allah ka yi bayani. Me abun buya a nan wajen? Me abun boyewa? Saboda kar a yi wasa da kwakwalen mutane. Ka ji buɗiya na farko, to bari in sake rufewa. Eh, ina haka wa mutanenmu na gida ne. Ka san ƴan kalaka sun sako kai. Muna taɗi da wani bawan Allah, nake ce masa, ai na rantse da Allah yanzu ni dai kaga maganan wani dama bai san fasa abin da na yi niyya. Kuma tun ina yaro, ka je an goma ka tambaya ka ji, za a gaya maka. In dai ka ce wai ka rantse da Allah wai ba zan yi abu ba ne, to sai na yi. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi, ka je ka tambaya ka ji. In da gwaran taurin kai kake ji da shi, wallahi na fi ka. In kaga kawai na sauka akan abun, ya saba wa Allah da manzansa ne. Amma wai dan zagi, ai ni yanzu zagi na rantsa in gari ya waye fa, ni fa in ban ji ana ta zage zage ba, kasushuwa na ba sa zama yadda ya kamata. Wallahi sai na ji ana ta dirma zagin, jahilai suna ta yi yawa. To shine kashushuwa na sakan zauna da kyau. In na kalla na dariya in yi dariya, na addu'a in yi addu'a, in ce Allah ya shirye su. Yawa, ai ga arama na wani abu bana gani sai idan sun zo sun ce mu malam, malam, kaga wani abu. Wallahi ni abubuwan wallahi dariya suke bani malam. Muna magana da wani imam, ya ce yanzu dan Allah malam kana bacci? Nace wallahi dai ban kira bacci na ba. Ka gani duk inda na zauna ko bacci a zaune nake so in yi na yi ne. Ba ni da wata tension ne a rayuwana, sai dai ban da lafiya kawai. Allah ya yi min wannan masifa. Yawa, kuma asiri na a rufe yake, bani neman taliya a wajen wani malami, ballanta hankali na ya tashi. Bani neman kuɗin mai a wajen wani. Yawa, a zama matsalar ustazai yau yunwa ne yake da ustazai. Yawa, in ka zo zaka saka wani littafi a ce cire, in ba haka ba taliyan bana banda kai a ciki. Allah ya sawake. To sai an karanta, in zaka mutu ka mutu. Ƴan ƙauye, kada ƴan kalaka su yi wasa da hankalinku. Duk abin da ke cikin wannan littafin kusan shine a nan. Abin da yayi Muwadda shi yayi ne shi al-musannaf. Musannaf akwai maganganun tabi'ai, akwai maganganun sahabbai, akwai maganganun annabi. Muwadda akwai maganganun sahabbai, akwai maganganun tabi'ai, akwai maganganun wa? Abin da yayi al-musannaf shi yayi ne. In ba za a karanta al-musannaf ba, to a dage karantar da mene da Muwadda wa mutane. In ana ganin malamin yayi girma ne, to shi kuma Muwadda Imamu Malik ya girme shi. Sai kuma mu ji. Yanzu bari mu buɗe, kana batar da mutanenmu na ƙauye. Yanzu ga al-musannaf nan. Allah ya ji kan mai wannan littafi, Allah ya masa rahama. Ga al-musannaf, sai mu yi haka. Sai mu ce to bari mu buɗe. Yawwa, to yanzu kuma mun buɗe babi na 50. Fi rajuli yatawadda'u aw yaghsilu fayansa lum'ata fi jasadihi. Mutum ne sai yayi alola ko yayi wanka, sai ya manta da lam'a a jikinsa. Me abin da ba za a karanta ba? Sai ka hadisi na farko ya ce haddasana Hushaymun wa ibn Ulayyata wa Mu'tamirun an Ishaq ibn Suwaid an Ishaq ibn Suwaid al-Adawi qala haddathana al-Ala bin Yazid bin Ziyad qala igtasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min janabatin. Yace manzo sallallahu alaihi yayi wanka na janaba, fa kharaja, sai ya fito, fa absara lum'atan bi mankibihi lam yusib halma, sai aka ga lam'a a ina? A kafadansa. Fa akhadha bi jummatihi fa ballaha bihi. Wato ainihin sai ya ɗauki wato ainihin jummarsa, sai ya mene? Sai ya jika da shi akan kafadansa. Shikenan sai ya tafi masallaci abinsa. Haka kenan kana iya ɗaukan wani tsumma ko tishu paper ko mene, ko wato ainihin tawul, sai ka mene? Sai ka goga a wajen, shikenan. Hadisi na gaba, annan nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan taraka min qadamihi mawdi azif zufrin. Manzo Allah ya gani wani mutumi a kafansa akwai misalin facce na lam'a. Wa qala sallallahu alaihi, sai manzo Allah ya ce masa ahsin wudu'aka.
Annabi ya ce ka kyautata alolanka. Qala Yunus ya ce wa kana al-Hasan yaqulu yughsalu dhalika al-makan. Hasan yana cewa a wanke wannan wajen. Dan Allah, me abin dodorido a ciki? Me abin dodorido a ciki? Eh, shin wayannan hadisan babu su? Kai baka taba jin su ba? Ah, to sai mu sake rufewa, sai mun yi sau uku ai.